Gwarzon namiji kashi na 10. Yanzu dai da farko zan fara tambayan ki, me kika fahimta da kalmar ladabi? Cike da gatsali da rashin ɗaukan abin da muhimmanci Yusra ta fara magana. Kin tabbatar kin ko cancanci wannan position ɗin? Ni fa kallon jahila na gaskiyan gaske nake miki. Kin kalli suturar jikinki kuwa? Irin na kilakan nan ne 'yan good evening masu neman maza su ɗauke su, su haƙe su overnight, a siyan musu indomie da ƙwai ko gasassen kifi, in sun ci mugun sa'a a ba su gasassen kaza da Rufaida yogurt. In safe a ba su 2,000 su gaida gida, ta faɗi. Su gaida gida. Anya ke ba irinsu ba ne? Gaba ɗaya Zubi ji ta yi ta muzanta. Ban fahimce ki ba, ki natsu, kina ji na ko? Ban fahimce ki ba, ki natsu, kina ji ko? Ba zan ɗauki duk wani nau'in rashin ɗa'a daga wajen ki ba. Ki saka natsuwarki duka a nan. Wannan shine job ɗina. Taɓa baki ta game da ɗaga mata girar sama. Faɗa min bisa ƙiyasi 100%, mataki nawa za ki ba kanki a wannan fitsarar taki? Ba tare da Yusra ta ji komi ba ta ɗan dafa kai kamar mai tunani. Daidai da na uwarki. Dafa ƙirji Zubi ta yi, ta yi maza ta gyara zamanta tana daddalo idanuwa cike da ɓacin rai. Ita kuwa Yusra sai dariya take mata. Tana wasa da 'yan yatsun hannunta tamkar ba ta yi komi ba. Kina da hankali kuwa? Ni kika zaga? La wai kin ji haushi ne? Tambaya na fa kika yi kuma na baki amsa. Okay, calm down. Excuse me. Katse ta Yusra ta yi cikin bala'in nan da ta saka ma fuskarta na salon tijara. Dalla yi min shiru, sha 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 sakarya 'yar kwalta. What is even your educational qualification again? Nonsense. Ni za ki koya karatu? Waye ubanki a Nigeria, for goodness sake? Ni girman Turai, rainon cokali mai yatsu. You are very mad. Zubi ganin yadda yarinya ficiciya ke mata madarar tijara yasa ta kame mutuncin kanta. Ta kwantar da kanta ƙasa, ta yi sanyi da muryarta. To tunda kin buƙaci sanin, na yi digiri ne a ƙasar Turkey. Na karanci ilimin kasuwanci, a halin yanzu ina master degree ɗina a Switzerland. Dariya Yusra ta fashe da shi, ta miƙe tsaye tana tafa hannaye. Oh really, ke yanzu nan kina nufin kin zo ne ki koyar da senior ɗinki karatu? Abin da kike nema ni tuni na same shi a university da kike magana. And again, I have two degrees in different courses, business and psychology. Kafin ɗaura masters ɗina, kuma duk na yi karatu ne ba don komi ba sai dan jahilai 'ya'yan 'yan tasha irin ku masu ɗagawan sun je Turai karatu, 'ya'yan matsiyata masu ɓata sunan yaran Hausawa irinmu da iyayenmu ke ɗaukan ɗawainiyarmu, ku je ku buɗe wa Turawa ƙafa su ta turmushe ku, ku dawo Najeriya kuna feleƙe. Move jo! Kamewa Zubi ta yi a kujera ta kasa magana, ta fara tafiya tinƙis tinƙis har za ta wuce ta dawo ta tsaya mata ƙerere a kai. Kar in barki cikin duhu. Have you heard about the best student of the year from your department? Wanda ta tafi ta bar Turawa da mamaki? Pepe Yusra, in kin yi philosophy to ni ce nan. Ki je ki searching ɗina a Google, za ki samu cikakken ƙarin bayani na. So in karatu kike so, a shirye nake ki sa littafi na koyar da ke in dai za ki yi min biyayya. Washe gari a fusace Yusra ta fito daga kicin tana kwararawa Zubi kira. Zubi na zaune daga ita sai guntun siket rabin cinyarta da wata ɗamammiyar riga da ya fallasa asirin ƙirjinta, sai latsa waya take tana chatting da Mejo wanda ya jima da cika cikinsa da abincin Zubi. Ke Zubaida kike kowa? Ke ce kika ɗaukan min fresh fruit salad ɗina da na ajiye a fridge? Banza ta yi da ita. Wannan ko ya sake tunzura Yusra. Am I not talking to a human being? Kadda a ce mai halin ɓera aka kawo mana gida. Draman ki ya kusan zuwa ƙarshe. Mu zuba ni da ke Yusra, da ƙarfin tuwo sai na sa ki kin yi la'asar. Taushi zaki limis kamar sakwara dakan inji. You are very stupid. Wai ni kan ma zaman me kike min a cikin gida ne? Abin da na kasa fahimta kenan. Dole ki bar min gida don ba zan iya zama da karuwa mai halin ɓera ba. Bari mijina ya dawo. Fashewa da dariya Zubi ta yi. Dan maimaita me kike cewa? Bari mijina ya dawo ya koran min ke. Ai dai nan gidana ne ko dole ki fice daga rayuwata da mijina. Anya ko ke matar ne? To in kin kasa ganewa, me dalilin zamana a gidan nan? Kina nan zaune ina cike abin da kika bari na gurbin mata da miji. Sannan ina so ki sani Afirka ne ba ƙasar waje ba. Muna da lasisin cin gidan daɗi. Ta ƙara magana tana lashe leɓenta na ƙasa kamar kwartuwa. Ya Allah, Zubi, ni kike wa haka? Ni kike wa gadara? And you think kina da capacity? In bancin ba na son Major, me kike da shi da zaki iya sarrafa min miji a gado? Besides, kina ikirarin ke ɗin kwartuwarsa ce ko? Ya salam, ko da yake na san makircin ɗiya mace, so ba zan biye miki ba. Wallahi mijina kintsatse ne. Ya ɗauko ki ne don ki koya min darasi da na girme miki, so watch me in action. Allah sarki, kina ji har a jikinki kina da wani abu da zaki burge nagartaccen mutum kamar Adil? Shahararren mai kuɗi, mai baiwa gwamnati bashi. Najeriya na alfahari da shi.
Jibe ki fa, ke da shi. Ke na gaji, na gaji da sauraron rubbish ɗinki. Kin san menene? Minti 5 tak na baki ki tattara komatsanki ki bar min cikin gidana. Dalla yi min shiru. Zubaida, ki tattara kayanki ki fita ko kuma zan nuna miki asalin kalan haukana. Oh, shut up, she goat. Nuna ta da yatsa ta yi. Oh, kar ki ce ban gargaɗe ki ba. Please kar ki ce ban miki warning ba. Tana faɗin haka ta juya fu ta fice a ɗakin. Girgiza kai ta yi game da jin tsaki. Yusra kenan. Yaro man kaza. After Isha'i, Major Adil yana zaune a falonsa na ƙasa yana shan chocolate coffee ɗinsa da Zubi ta haɗa masa. Kaɗan kaɗan yake sipping yana kallon news. Zubi saman kansa ta tsaya ta fara marmatsa masa kafaɗa a hankali, cike da gwanancewa na karuwai da suka goge wajen tunkuɗo sha'awar ɗa namiji. Ya ɗauki cup ɗin coffee ya kai baki, ya ji tana masa tafiyar tsutsa a bayan wuyansa. Ɗayan hannunta tana masa wasa da gashin kansa, wani yardum ya ji kunnensa ya ɗauka. Ya doɗe na wucin gadi, da sauri ya haɗe abin da ya gutsuro ya dira cup ɗin akan tebur ɗin gabansa, sai da ya gyara muryarsa ya kira sunanta, Zubi. Maimakon ta amsa sai kama liliya kunnensa ta tana shafawa, muryarta can ƙasan maƙoshi ta ce, "Mhm." Da ƙyar yake ƙoƙarin saita kansa saboda yadda take masa susan kunne da ƴar ƙaramar yatsan hannunta. Amma kin san dai ni mai aure ne ko? Kuma a gidan aure na, kuma matata tana nan. Amma dai ka san ƙwalama da muradin zuciyata, please kar ka haramta min abin da nake ƙawata ma kaina, abin da nake so. And besides, me Yusra take da shi wanda ban da goman shi? Kalle ni fa. Kawai dai kina nan ne saboda manufata, so concentrate on that. But why? Me yasa? Ki yi kawai abin da na baki umarni, bana son musu. Haba na, ya za ka yi min haka Mejo? Bayan ka sa na ɗanɗani romanka, ka bari mi ko so ɗaya ne. Kana sana waccan yarinyar mai kama da kifin Hausa ba ta da komi da za ta iya gamsar da kai. Ni ban ce dole sai ka aure ni ba, amma let's just be friends. Ba zai yiwu ba. Na ɗauke ki ne ina biyan ki don ki sauya mata rayuwa, ki abin da na ce and go please. Buɗe baki ta za ta yi magana, hannunta na kan haɓarsa tana shafa masa gemu. Sai ga Yusra a kansu. Ko kallon shashin Zubi ba ta yi ba, ta yi masa ƙiriri a kai. Cikin wata ɓingilar riga. Kan breast ɗinta duk sun yi cirko-cirko ta cikin rigar. Kallo ɗaya mata ya yi saurin sunkuyar da ƙwayar idonsa, amma cikin idonsa sai gizon shape ɗin breast ɗinta suke masa, so yake sake ɗagowa ya kalla, amma where is his izza? Adil Ahmad, ta kira sunansa gaba ɗaya, wani das ya ji ƙirjinsa ya buga. When last aka kira shi da wannan sunan? Adil, ina magana. Ehem, ina so ka koran min matan nan. Ta bar gidan nan yanzun nan. Kafin ya mata wani magana, Zubi ta katse ta, dalla tattara mana plate ɗin nan da ya ɓata da cups ɗin nan zuwa kicin. Ban san yaushe zaki natsu ki dawo hayyacinki ba. Ke ƙaramar karuwa, jira sai na dawo ta kanki. Yanzu da mijina nake tukunna, jahila kilaki. Tas ta ji an yanke ta da wani gigitaccen mari, da sauri Yusra ta dafa kuncinta ta fasa ihu. Adil kam da sauri ya rintsa idonsa ya toshe kunnensa yana ɗan murmushi. Sai yaushe zaki koyi ɗabi'ar iya magana, eh? Ɗago jajayen idanuwanta ta yi suka kalli juna. Kika mare ni? Banza ta yi mata tana girgiza hannunta riƙe da ƙugu. Adil, zama kai kana kallon wannan karuwar tana humiliating ɗina a gabanka? Maimakon ya bata amsa sai ya sake ɗaukan cup ɗin coffee ya kurɓa a hankali. Fuskarsa fal murmushi da annuri. ‘Yan mata, ina da urgent meeting a office a daren nan, so bye. Ya tashi tsam ya fara tafiya yana zuwa gaban Yusra ya tsaya game da yin ƙasa da murya. Na san ke jaruma ce, bari in bar muku gidan. Ku dambata kin ji? Ki mata dukan mamaki, ya faɗi yana saɗaf saɗaf ya fice. Yana gintsa dariyarsa kamar tsohon munafiki. Hangama baki Yusra ta yi, hannunta still dafe da kuncinta. Tana kallo har ya fice. Ɗagwas ɗagwas Zubi ta zo gabanta ta sa ƙirjinta ta wani kai mata bangaza, ta yi taga-taga za ta kifa. Zo ki damba da ni, ƙaramin mara kunya. Ta wuce fu tana taku da ƙarfin izza ta bar ta yashi cikin rashin madafa a falo. Yusra kwance take tana barci a kan gado, sai juyi take tana jin daɗin baccinta tun bayan sallan asuba, ba ta da niyyar tashi ma. Zubi ne ta shigo ɗakin a hankali, hannunta riƙe da kwaf ɗin ruwa. Tana zuwa tsakiyar kanta ta fara tsiyaya mata ruwan sanyin nan a fuska. A gigice Yusra ta buɗe ido, cikin haki da tashin hankali take tambayan, "Waye, waye?" Dalla tashi ki ba mu waje malalaciya. Kina mata aure har ƙarfe 8:30 baki tashi bacci ba. Shine zaki tsaya min ruwan kankara a fuskata? Kin yi hauka ne? Zaki tashi ki taho mu je kicin ko sai na yi ƙasa ƙasa da ke? Kafe ta da ido ta yi tana mamaki, amma ita ko ɗaga idonta ta kalle ta ma bata yi ba. Na baki minti 5 ki fito, kar ki bari na danatar da ke a gadon na, malalaciya. Ta sake sheƙo mata sauran ruwan kwaf ɗin a hannunta. Wani rijib Yusra ta yi game da jan ajiyar rai. Ita kuwa Zubi ta fice fankan fankan.
Ta banko mata ƙofa garam. Sukutun Yusra ta yi, irin silent hawayen nan suka fara siraro mata a fuska. Ƙirr wayar ta ya soma vibrating a sanyaye, ta miƙa hannu don ganin mai kiranta da wannan duku-dukun safen. A sarari ta furta, "Mommy."